Ji mai gida.
Yawwa. Dole haƙuri zaki, uwar gida sarauta ce kuma ta mata kuma ta cikin gida.
Haka ne mai gida.
Abin da nake so da ke, uwar gida sarautar mata. Idan aka ɗauke wuta, dan na ga wutan nan tana rawa.
A sosai.
Aka ɗauke wutan nan, ni ba zan iya ɗaukar high generator ba.
Mai gida, dama ina zaka iya abinci ba ba baya.
A yi haƙuri, idan Hamisu Mucu shigo, in an kawo wuta ya canza layi.
Shikenan.
Idan ba kawo wuta bai bata wannan layi.
Haka ne mai gida.
Yawwa. Saboda wannan layin na ƙarshe, layin nan na ganin ba zai fidda mu titi ba.
Gaskiya. Mai gida, kullum sai sabuwar shadda kake sa. Kai ya kamata ma sunan ka ya koma mai shadda.
Masu sa sabuwar dai suna saka sabuwar. Ai ni kunce nake sawa. Kin san da yake idan kansiloli suka yi mata sawa uku uku. Da kansila zo wuce nace Allah ya ƙara ma girma, sai ce to kai ma yi mata sawa na huɗu. An ki kula za ki ga da hannun iya min yawa.
Ha, wannan dai bai ma.
Wallahi ɗinke ɗinken kansilolin layin mu ne.
To shikenan.
Da 'yan majalisu da sanatoci da wannan ɗan majalisar tarayya. Duk su ne suke ban kayan nan.
A sun kyauta gaskiya.
Kin san ni Allah ya min arzikin ni.
Wallahi.
Ko a ƙasar Najeriya ko a ƙasar Ingila. In da ana taron sarakuna, na ka ce ga sarkin Kano ya zo, ai taro ya tashi.
Haka ne mai gida.
Yawwa.
To kuɗin ce.
To ni zan je in tafi.
Kuɗin ce fa ne mai gida.
Allah ya ƙara miki lafiya, uwar gida. Da haƙuri da juriya da ladabi da biyayya da tausayi da adalci. Allah ya ƙara miki lafiya, uwar gida. Sai na dawo.
A zo mai gida. Dan Allah dan Annabi ka ban, na san kana da su.
Ba ni da
Na fai baƙuwa, 'yata ce ta zo, 'yar aminiya ta.
To ko ɗora ni zaki a sikeli, sai sikelin in nuna miki ba ni da komai.
A'a Mai gida, na yi baƙuwa na batta haka.
Ina baƙuwa?
'Yata ce fa 'yar amini. Zo ku gaisa, i mantawa ne ya haƙuri.
A nan gida? Kai ta fito wannan baƙuwa.
Zo ku gaisa.
Ya ina zuwa.
To. Ku gaisa.
Sai dai sai dai.
Alaikum salam. Ta ganta 'yar aminiya ta.
Eh, 'yar aminiyar ki ce ƙwarai kuwa.
Mai gida. Menene ne? Na ga kana kallon ta tana kallon ko ka santa ne?
Kawai kamar ce nake kin san da yake Allah idan ya tahi ikonsa. Sai yi iko kai a matsayinka na bil'adama sai ka ta al'ajabi.
Ina wuni?
Lafiya lafiya lau wallahi. Ai kamar ce naga kamar ce tsurar ta tantagariya yanda kika san kara ka tsaga wallahi.
A'a, ni fa gani ne kun sa na.
A'a, ba za ki gane ba. Abin da nake so in nuna miki, na ga cewar kamar da aka yi. Baiwar Allah, kowa ya rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa.
Kamayya.
A taimaka wa jama'ar musulmi.
Mai gida, ka santa ne ko 'yar albarka kin san shi?
Ba ki gane.
To menene mai gida?
Shekaran jiya malam ɗan Liti nan ƙofar gidan magajin Banga. Da ya hau turmi iya tamsiri, wasu Fulani suka ce ala gafata malam, muna da tambaya. Ice kowaye rufe asirin wani, Allah zai rufe nasa. Kuma yanzu misali, baiwar Allah, ina gaya miki, kina sallah, kina salati, kina ƙaunar Allah, kina ƙaunar manzon Allah. Idan kika rufe asirin wani fa ko ko a cikin gidansa ne fa Allah zai rufe
Mai gida, ni ban gane Ni fa ban gane ba. Me ha kawai daga zuwan yarinya yau yau baka taba ganta ba ka riƙa cewa wai ko ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa. Ka san ta ne?
Ina nufin Bata san ni ba, bata san ni ba.
Ko ke kin san shi? To, koma ciki. Koma koma koma.
Ina so Allah ya sa Allah baki iko, Allah dan Allah ku taimake ni. Wannan uwar gida sai na dawo.
Mai gida!
A taimaka min, a taimaka min, sai na dawo wata.
Mai gida.
Ai kawai a A taimaka, a taimaka.
Mai gida. A'a, ni fa na kasa gane kowa ya rufe asirin wani. To mai gida, ko ya san yarinyar nan ne?